Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, kashi na biyu, wanda Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hawaye ne ya soma karyowa yana bin kuncinta, domin a yanzu banda mami babu wanda take da shi da zai tambayi damuwarta da matsalarta. Share hawayen ta yi kafin ta ce, "Ya Ahmad, zan wuce, sauri nake." Dakatar da ita ya ce, "Zo mu je Ti, ina son yin magana da ke." Tafiya ya soma yi ta bi shi sannu a hankali har suka ƙarasa cikin keɓantaccen wuri. Kallonta yake yi cike da tausayi, baya ji a rayuwar shi ya taɓa jin tausayin wani mahaluki kwatankwacin yadda yake ji a kanta. Tun kafin ya san damuwarta ya alƙawarin shige mata gaba a kowane lokaci. Fatima, kallo ɗaya ne miki na tabbatar da kina cikin matsananciyar damuwa, domin ba haka na san ki ba. Idan ba za ki damu ba, ki faɗa min abin da ke damunki. Ni yayanki ne, kada ki manta, tun kuna yara ke da Li. Numfashi mai nauyi ta saki sannan ta ce, "Ya Ahmad, abbanmu ne." Gaban shi ne ya mugun faɗuwa cike da tashin hankali ya ce, "Me ya faru da Abba?" Ta ce, "Dogon labari ne ya Ahmad. Alhaji Sa'ad da ɗan shi Malik ne suka yi garkuwa da shi, da cewar a duk sanda muka sanar da wani mahaluki za su kashe shi, sannan su ci gaba da bibiya ta har su samu abin da suke buƙata." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe duka wannan abin ya faru? Ba mu da masaniya. Ta ce, "Tun bayan bikin ku da Li ne." Gumin da ke zuba a fuskar shi ne ya goge, cike da tashin hankali ya ce, "Me suke nema a wajen ku?" Kallon shi ta yi a karo na farko suka haɗa ido, saurin sauke idanun nata ta yi sannan ta ce, "Wani CCTV ne da aka ɗauka na badakalar da Alhaji Sa'ad ke yi. Sannan akwai wasu maganganu da kuma fefofi da suke buƙata." Jinjina kai Ahmad ya yi kafin ya ce, "Wai Alhaji Sa'ad dai Bushasha, sanato mai ci yanzu kike nufi?" Gyaɗa masa kai ta yi, a sannu sannan ta ce, "Eh shi." Jinjina kai ya yi kafin ya ce, "Zancen gaskiya abin da ke ɗaure min kai shi ne ɓoye zancen da aka yi. Ya aka yi Abba na matsayin janaral na sojoji a ce hakan ta faru da shi kuma a ce babu wanda ya sani a cikin abokan aikinsa? Bari a fara bincike ɓatan nashi." Ya ci gaba da faɗin, "Sannan da ke da mami kun yi babban kuskuren rashin faɗan halin da kuke ciki. Yanzu kina nufin ba ku yi report a police station ba?" Gyaɗa mishi kai ta yi a hankali kafin ta ce, "Eh." Ya ce, "Wannan ai shirme ne kuka yi. Fatima, me yasa kuka yi haka?" Dafe kanshi ya yi cike da ɓacin rai gami da mamakin lamarin. "Na yi tunanin zan iya ƙwato mana 'yancinmu ne ni kaɗai shi ya sa. Sannan kuma takardun da suke buƙata da komai suna wajena." Wani malalacin murmushi ya ce, "Ti kenan, wa ya gaya miki Barna gabas ce? Sannan ta yaya za ki iya ɗaukan dala babu gammo? Dole sai kin samu masu taya ki, wanda zai tsaya tsayin daka ya taimaka miki." Numfashi mai nauyi ta saki sannan ta ce, "Haka ne, idan babu damuwa ni zan taimaka miki. Kada ki manta yayanki barista ne wanda yake tsaye a kan gaskiya. Kin ga kuwa insha Allahu nasara tana tare da mu." Wani daɗi ne ya ɗarsu a cikin zuciyarta tamkar an sako abbanta ta ce, "Thank you so much, na gode." Murmushi ya ce, "Kada ki damu Ti, sai dai ina neman alfarma ɗaya a wajenki." Jinjina kai ta yi a hankali sannan ta ce, "In dai bai fi ƙarfina ba insha Allahu zan maka." Ya ce, "Ko da wasa kada ki bari Li ta san wannan maganar."
Mamaki ne sosai ya bayyana a kan fuskarta ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Zaɓina ne hakan." Yana zaro wayar shi ya kuma cewa, "Yanzu zan bi bayan motar ki har ki isa gida. Zan sayi sabon sim wanda za mu dinga magana da ke. Gobe insha Allahu za mu fara namu shirin." Kallo irin na al'ajabi take bin shi da shi masu tarin tambayoyi iri daban-daban. Hakika ba ta fahimci hikimarsa na cewa kada ta sanar ma Dali ba ko da wasa ne. Yanzu ƙoƙarin me yake ƙoƙarin aikatawa haka, sannan me hakan ke nufi? Wannan tambayoyin ne kawai ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Tunanin me kike yi? Ta ji an jefo mata tambayar bazata. Sansanyar ajiyar zuciya ta saki kafin ta ce, "Ina tunanin yadda al'amarin nan zai kasance ne, domin Malik ya wuce tunanin duk mai tunani." Jijjiga kai ya yi cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Har kin fara sarewa kenan." Kallon shi ta yi tare da cewa, "Ba zan taɓa sarewa ba ya Ahmad. Kawai dai rayuwar mahaifina ce tana cikin hatsari, kowane lokaci zai iya mutuwa." Ki daina faɗin haka, insha Allahu za mu dawo da Abba gida lafiya, ba abin da zai same shi sai alheri. Sannan don Allah Ti, ki daina irin waɗannan tunanin, kin ji? Tamkar wata ƙaramar yarinya ta gyaɗa masa kai tana mai faɗin, "Ban san da wani baki zan yi amfani da shi wurin yi maka godiya ba. Hakika kai alheri ne a rayuwata, na gode ƙwarai." Murmushi ya yi mata da jin furucinta ya ce, "Ga bakin nan ai a jikinki kuma a fuskarki. Tashi mu je, dare na yi." Ya canja akalar maganar. Murmushi ita ma ta yi kafin ta ce, "Shi kenan, mu je." Suna tafiya ne yake cewa da ita, "Ti, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, aikin nan da za mu yi sai mun jajirce saboda akwai hatsarurruka masu tarin yawa a ciki. Dole sai kin kwantar da hankalinki sannan kin jajirce kafin hakan ta yiwu." Jinjina kai ya yi a hankali ba tare da ta ce komai ba, shi ne ya kuma ma cewa, "Da ba don kin san abubuwa masu yawa ba da ni kaɗai zan yi. Abin da zan ce miki yanzu shi ne ki yi haƙuri. Allah da ya ƙadarta faruwar wannan lamarin shi ne zai sauƙaƙa shi ta yadda ba kya tunani. Insha Allahu yau zan fara tsara yadda namu shirin zai kasance. Kada ki ce ban faɗa miki ba, dole sai na sanar da 'yan sanda." Juyowa ta yi da sauri yayin da ƙirjinta ke dukan tara-tara ya ce, ta ce, "Ya Ahmad, kana ganin faɗa 'yan sanda ba zai jawo matsala ba?" Cikin sigar lallashi yake faɗin, "Ki yarda da ni Ti." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Na yarda da kai." Cak tunanin shi ya tsaya da jin furucinta yayin da maganar ta sanya shi cikin yanayi irin na jin daɗi ya ce, "Thank you." Maganar shi ta yi daidai da ƙarasawarsu wurin motocinsu. Alama ya mata da ta shiga motarta, shi ma ya shiga tashi ba tare da kowanne a cikinsu ya ce komai ba. A hankali take driving yayin da yake binta a baya. Cikin mintuna ƙalilan suka isa ƙofar gidan su T ba tare da ya fito ba ya mata alamar cewar ya tafi. Sai da ya kai bakin layinsu sannan ya tuna da abu guda ɗaya wanda bai faɗa a T ba. Cike da hanzari ya yi dialing lambar ta, cike da mamaki take kallon wayar tata kafin ta ɗaga. Shiru ta yi yayin da ya soma faɗin, "Yauwa T, kina ji na?" Gyaɗa masa kai ta yi tamkar tana gaban shi kafin ya ci gaba da cewa, "Ba Li kaɗai na ce kada zan ce kada ki faɗa zancen nan ba, har da mami. Na san me nake yi, don Allah kin ji? Kuma don Allah kada ki tambaye ni dalili, shi ya sa ma ban shiga na gaisa da mami ba." To kawai take ce masa tana nazarin wannan lamarin. Tafiya ya mai nisa kafin ya ƙarasa wani kanti inda yake da tabbacin ana sayar da SIM card. Mai rijista ya buƙata saboda yanayin aikin nashi. Daga nan bai tsaya a ko'ina ba sai gida. A falon shi ya tarar da Li a zaune, da dukkan alamu kallo take yi. Ganin yadda ta tattara nutsuwarta ga tibin gaba ɗaya, sallama ya faɗa. Yana mai zama a kan kujerar da ke kusa da tata. Jiyowa ta yi da murmushi ɗauke a kan fuskarta ta ce, "Wa alaikum salam habibi, sannu da zuwa."
Ke ce da sannu ai, ya faɗa yana mai ciro wayar shi da ke cikin aljihu. Kallon namba yake yi a tsanake yayin da ya yi wani tunanin da bai gaza cikin sakanni 2 ba. Fasa ɗaga wayar ya daga bisani ya miƙe yana mai yin hanyar da za ta sada shi da bedroom. Maganar Lee ce ta tsayar da shi cak. Habibi, ina son magana da kai. Jiyowa ya ce, "Okay, amma bari na yi wanka." A inda ya bar ta a nan ya tarar da ita. A gefenta ya zauna yana mai fuskantar ta kafin ya ce, "Habibti, ina jin ki." Nisawa ta yi kafin ta ce, Na ga kamar ka manta da aikin da Daddy ya nema maka a Na ga kamar ka manta da aikin da Daddy ya nema maka a US. Tafiyar tamu fa nan da sati ɗaya ne. Gabansa ne ya mugun faɗuwa domin kwata-kwata ya manta da zancen ma. Cike da nutsuwa ya soma faɗin, "Ba mantawa na yi ba Lee, akwai abubuwa masu muhimmanci wanda zan aiwatar da su ne." Katse shi dai da ta faɗin, "Yaya Ahmad, kana cikin hankalinka kuwa? Wani abu ne mai muhimmanci wanda ya fi makarantar da Daddy ya sama maka a US? Wanda za su baka lasisin zama international lawyer fa. A ganina babu abin da ya fi wannan muhimmanci wannan a gare ka, har da mu baki ɗayanmu ma abu ne mai muhimmanci. Jinjina kai ya yi cike da gamsuwa da maganar tata. Tabbas wannan shi ne damar da ya zama da zan zama wani abu a rayuwa. Baya tunanin wani dama za ta sake riskar shi sama da wannan da ya samu a cikin lokaci ƙalilan. Ajiyar zuciya ya sauke tuno da irin wahalar da dadinsa ya sha kafin a ba shi wannan ofa ɗin, wanda baya tunanin za a samu wata a karo na biyu. A ɗaya ɓangaren kuma yana tunanin yadda rayuwar T za ta kasance, tsantsar tausayinta ne ya zagaye jinin da ke gudana a jikinsa. Bai kamata ya yi mata alƙawarin da ba zai cika ba, bai kamata ya kunnen uwar shegu da lamarinta ba lokacin da ta fi buƙatar taimako. Wai tunanin me kake yi ne? Lee ta tambaye shi a kufule domin ya gama ɓata mata rai. Wani guntun murmushi ya yi kafin ya ce, "Ba komai, zan wuce gidan Dad yanzu." Yana idar da maganar ne ya miƙe tare da ɗaukan key ɗin motar shi. Ita ma miƙewa ta yi ta ɗauki mayafinta da ke kusa da ƙafarta ta ce, "Ni ma za ni." Bai ce da ita komai ba ta bi bayan shi suka rankaya zuwa gidan Daddy. Sai dai ga ɗimbin mamakin Ahmad nan ya tarar da iyayen T su ma sun je. Wata kakkausar ajiyar zuciya ya sauke. Ɓangare ɗaya na zuciyar shi na masa gargaɗin kada ya yi maganar a yau. Amma ina, dole su yi maganar yau saboda a gobe yake son fara aikin T. Bayan 'yan gaishe-gaishe da ciye-ciye ne Ahmad ya miƙe yana faɗin, "Daddy, ina son magana da kai." Tamkar an tsikari Daddy ya yi saurin miƙewa yana faɗin, "To mu je." Falon sama suka hau yayin da Daddy ke matuƙar mamaki wace irin magana za su yi da Ahmad ɗin. Zama Ahmad ya a kujerar da ke facing ɗin Daddy yayin da Daddy ya tattaro duk wata nutsuwarsa zuwa ga Ahmad ɗin. Numfashi mai nauyi Ahmad ya ja sannan ya ce, "Ka yi haƙuri Daddy, na san ba za ka ji daɗin maganar da na zo maka da ita ba. Amma don Allah ka yi ma zancen duban fahimta duk da na san hakan ba zai yiwu ba." A sanye Daddy ke jijjiga kai sannan ya ce, "Ba dai akan aurenka da Aisha ba ne?" ya faɗa cike da fargaba. Wani guntun murmushi Ahmad ya yi kafin ya ce, "A'a baba, ba zancen Aisha ba ne, zancen akan karan kaina ne." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "To Ahmad, ina jin ka." Sosai Ahmad ya ja ya daidaita nutsuwar shi kafin ya soma cewa, "Dama akan zancen tafiya US ne. Wallahi Dad, ban da burin da ya wuce in zama wani abu a nan gaba, sannan ba ni da burin da ya wuce in faranta maka a koda yaushe ne. Tafiya ta US ba ƙaramar nasara ba ce a gare ni, amma ya zama dole in dakata da yin ta kafin zuwa wani lokaci." Cike da hargagi da faɗa Daddy ya soma cewa, "Ka haukace Ahmad, ka san me kake faɗa kuwa?" Jinjina kai Ahmad ya a hankali sannan ya ce, "Ina cikin nutsuwata Daddy. Dama na yi tunanin hakan daga gare ka. Alfarma nake nema a wajenka." Cike da ƙaraji Daddy ya miƙe tsaye yana cewa, Wane dalilin kake da shi wanda zai sauya maka wannan tunani? Shin Ahmad, ka san miliyoyin da na kashe a kan wannan tafiyar taka?
Ka san irin burin da nake da shi a kanka kuwa? Ka san irin nasarorin da za ka samu matuƙar ka kammala makarantar nan, wacce ba ta wuce shekara 2 ba. Miƙewa shi ma ya yi yana faɗin, duk na san da haka Daddy, amma don Allah ka yi min uzuri. Wallahi akwai wani abu mai muhimmanci wanda nake son aiwatarwa. Cike da faɗa Daddy ke cewa, rufe min baki, sha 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 kawai sakarai. To bari ka ji, tafiya dole ce babu fashi. Yana idar da maganar ya juya zai bar falon, sai dai maganar da Ahmad ya sanya shi suman tsaye. Ka yi haƙuri Daddy, domin ba zan iya tafiya ba. Ba zan iya tafiya ko ina ba tare da na aiwatar da wannan aikin ba. Hakika wannan shi ne karo na farko da Ahmad ke jayayya da Daddy, wanda hakan ya girgiza Daddy matuƙa. Ficewa ya daga falon ba tare da ya ce ma Ahmad ɗin komai ba. Shi ma Ahmad ɗin fita ya yana tunanin abin da yake shirin aikatawa. Tabbas zuciyar shi ba za ta iya jure ganin T cikin iftila'i ba, ba tare da ya zama ya dafa mata ta samu nasara ba. Zai iya sadaukar da duk wani farin cikinsa domin Fatima. Bai tsaya jira ba ya figi motar shi ya bar cikin gidan, al'amarin da ya baiwa Mom da iyayen Lee mamaki kenan, har da ita Lee ɗin ma. Direban Mom ta sa ya mayar da Lee gida tana faɗin, hakika sai Ahmad ya gamu da fushinta, saboda rashin mutunci a gaban iyayen Lee ne zai wulaƙanta ta. Tabbas al'amarin da ba za ta ɗauka ba kenan. A ɗaki ta tarar da Daddy ya zurfafa a cikin tunani yayin da ya ci gaba da ta ci gaba da bambaminta. Ganin bai tanka ba ya sa ta zama kusa da shi, ta soma cewa, Alhaji, na ga tamkar baka cikin hayyacinka. Cike da faɗa ya miƙe yana faɗin, ta yaya za ki ganni a cikin nutsuwata bayan ɗanki Ahmad na ƙoƙarin tona min asiri? Yau Ahmad ya tabbatar min da ban isa ba, kin ga kuwa nan gaba sai ya mayar da martani kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mom ta faɗa a hankali a tashi. Rasa bakin magana ta yi saboda mamaki, tana tunanin ko dai Ahmad ɗin ya soma shaye-shaye ne. Ko da Ahmad ya koma gida, kwamfuta ɗinsa ya ɗauko ya soma wasu bincike. Wata ƙaramar wayarsa ya sanya ma sabon SIM card ɗin da ya sayo. Biography ɗin Alhaji Sa'ad ya fara dubawa yana jotting abin da yake buƙata a kan Sa'ad ɗin. Dole sai kun yi haƙuri. Ya kai kamar awa 3 ne yana zurfafa bincikensa kafin daga bisani ya kammala yana tunanin yadda za a shawo kan wannan lamarin. Dole sai ya bi matakan tsaro masu yawan gaske domin fahimtar da ya yi ma Alhaji Sa'ad ba ƙaramin mutum ba ne, zai iya aikata komai a kan kasancewarsa sanata. Ganin ba inda tunani za ya kai shi ne ya sanya shi miƙewa ya shiga toilet. Bayan ya fito daga toilet ne ya jera nafilfilu da addu'o'i. Miƙewa ya yi tamkar wanda ƙwai ya fashewa, ya ƙarasa bakin gado tare da ɗaukar wayarsa yana dialing lambar T. A lokacin T na zaune da Mami har ma da Anisa tare da Muhammad ƙannenta suna ta faman hira, yanayin da suka daɗe ba su shiga ba kenan. Miƙewa ta yi ganin sabon namba na kiranta, duk a zatonta ma Malik ne. Nan da nan gabanta ya faɗi, ta rasa inda za ta tsoma kanta ta ji daɗi. Cikin mutuwar jiki ta yi picking call ɗin tana faɗin, ina jin ka. Numfashi mai nauyi na saki kafin ya saki ta saki kafin ya ce, kin san mai magana kenan. Jin voice ɗin Ahmad ya sanya ta jin kunya matuƙa. Murya a raunanace ta ce, I'm sorry yaya, na ɗauka wancan ne, ka yi haƙuri. Murmushi ya yi sannan ya ce, ai yadda na kula kenan. Ya ci gaba da faɗin, Fatima, ina son bayanai sosai. Gyaɗa kai ta yi a hankali sannan ta ce, to shi kenan. Gyara zamansa ya yi a kan gadon sannan ya ci gaba da cewa, za ki iya faɗa min komai da kika sani game da lamarin? Cikin amincewa ta ce ƙwarai kuwa. Sai da ya wani gajeren tunani sannan ya ce, gobe insha Allah zan yi miki saƙo. Zan gaya miki inda za mu haɗu. Ba tare da zuciyarta ta gama yarda da maganar tashi ba ta ce okay, amma ina da tambayar da take neman amsarka cikin gaggawa ya Ahmad. Murmushi ya ce ina jin ki. Sai da ta sauke wata kakkausar ajiyar zuciya sannan ta soma cewa, Bai kamata mu ɓoye wannan shirin da muke yi Yaya Ahmad, ya kamata ko Lee ce ka sanar mata. Ina guje mana faɗawa cikin wani laifin, domin babu wanda zai yarda da niyya ɗaya muke mu'amala. Miƙewa ya tsaye yana gyaɗa kai tamkar mai sauraron waƙa sannan ya ce, ba zan taɓa cin amanar matata ba, sannan ba zan bari ta san abin da ba zan bari in kawo abin da zai fara kawo mata shakku a cikin zamantakewarmu ba. Ina son ki fahimci cewar gudun matsala ya sanya na ce ya kamata mu yi wannan aikin namu cikin sirri, saboda na tabbatar idan maganar nan ta fito, wallahi ba zan iya ci gaba da aikin da za mu yi ba. Jin furucinsa ne ya sanya ta cewa to shi kenan, Allah ya kuma rufe asiri. Ba tare da ya kuma cewa ƙala ba ya kashe wayar shi. Abin shi kwanciya ya yi kawai yana kallon sama yayin da tunani ya yi nasarar lulawa da shi. Yana cikin wannan tunanin ne wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Washegari sai da ƙarfe 11 ya gama shirinsa irin na gwarzon namiji. Taku yake yi cike da isa yana wani shan ƙamshi tamkar wanda aka ma laifi. Fitowar shi falo ya tabbatar masa da cewa ba a fat ɗin shi Lee ta kwana ba. Hakan ya sanya shi ƙarasa fat ɗinta. A falo ya tarar da ita ta faɗa cikin kogin tunani, sai a sannan ya tuna da abin da ya faru jiya. Haushin kansa ne ya yi tasiri a cikin zuciyarsa domin bai san wane irin bahagon mutum ba ne shi, da idan ya yi fushi mantawa yake yi da komai ma. Yana cikin wannan tunanin ya ƙarasa inda take zama ya zauna yana mai riƙo hannunta, lamarin da ya sanya ta dawowa daga tunanin kenan. Numfashi mai nauyi ta saki ba tare da ta ce komai ba. Shi ne ya soma faɗin, ki yi haƙuri Lee, na tabbatar kin fi kowa sanin halina idan na yi fushi. Wani ƙaramin murmushi ta yi kafin ta ce, a gare ni ko kaɗan ban ji haushinka ba, amma ya za ka yi da waɗanda suka haifa maka wacce za ta iya zama sanadiyyar cikar addininka? Suka ƙi yarda su mallaka wa kowa ita sai kai kaɗai a duk faɗin duniyar nan. Idan baka girmama su ba, ka daraja su, waye zai yi? Haɗiyar wani yawu ya mai kaifi sannan ya ce, ni shugaba ne kuma abin alfaharinki wajen nuna soyayya da kuma kulawa a gare ki. Sannan ni garkuwa ne wajen kare mutuncinki har ma da darajarki. Ta yaya zan kasance mara daraja a hannun iyayenki, wanda ni ma iyayena ne ko da babu aure a tsakaninmu, ko kin manta da haka ne? Cikin sanyin murya ta ce, amma me yasa ka nuna halin ko in kula ga ɗiyarsa a kan idonsu? Murmushi ya ce, Lee kenan. Son kanki ya yi yawa, idan ba ki manta ba. Ko mom ma ban yi wa magana ba na yi tafiyata, ita kuma fa ta ce me? Ita ce fa ta haife ni ta kawo ni duniyan nan, kuma first love ɗina, ita ce komai nawa. Dakatawa ya yi da maganar tashi, ganin idan ya biye wa Lee sai su shekara suna abu ɗaya. Miƙewa ya yi ya ƙarasa dining inda ya tarar babu ko da flask ne. Ballantana kuma a kai ga al'amarin warmers. Al'amarin yana soya masa rai duk randa Lee ta ƙi girka abinci, amma yakan ji sanyi idan ya tuna wani lokacin takan yi ne. Ko da yaushe tana yi don rana ɗaya ba ta yi ba, bai kamata ya dinga jin haushi ba saboda tana iya ƙoƙarinta. Da murmushi ɗauke a kan fuskarsa ya ce da ita, zan fita, take care of yourself for me, I love you kawai ta ce. Miƙewa ta yi ta ƙarasa inda yake tsaye ba tare da ta ba shi amsa ba, ta soma cewa Habibi baka faɗa min yadda kuka yi da Daddy ba. Makullin motar shi da yake karkaɗawa ya daina sannan ya ce Aisha na fasa tafiya. Muryarta na sarƙewa take faɗin amma Habibi baka kyauta wa Daddy ba. Gyaɗa kai ya yi a sanye ya ce na sani Habibti. Ya faɗa yana mai pecking ɗinta sannan ya fita daga cikin gidan. Direct wani restaurant ya wuce ya yi breakfast domin yunwar da yake ji ba za ta misaltu ba. Sai a lokacin ya yi ma text. Ya ce su haɗu a Mina inda za su tattauna kenan. Cikin takunsa na gadara da izza yake takawa ɗaya bayan ɗaya, yayin da Malik da wasu amintattun yaransa guda uku Tafiya yake yi yana ayyana cewa yau ce rana ta ƙarshe da Janaral Ashemi za ya kuma ganin wani mai kama da shi, domin kuwa sai ya tabbatar ya karɓi document ɗin nan, zai kashe shi tare da iyalinsa gaba ɗaya. Gajeren tunanin nashi ne ya yi daidai da ƙarasawarsa ɗakin da Abba yake. Alama ya yi ma sauran yaransa da su ba shi waje, yayin da shi da Malik suka ƙarasa kusa da shi. Zama Alhaji Sa'ad ya yi yana mai fuskantar Abban kafin ya ce, Janaral Ashemi, na jima ban ga bahagon mutum tamkar ka ba, sannan na daɗe ban ga mutum mai tsantsar taurin kai irin naka ba. Sau da yawa ina baiwa Malik oda ya yi maka muguntar da a rayuwarka baka taɓa gani ba. Miƙewa tsaye cikin wani irin yanayi tare da zaro bindigar da ke cikin babbar rigarsa ya saita a kan Abban yana mai cewa, ka faɗa ka yi addu'arka ta ƙarshe domin yau babu abin da zai hana in kashe ka. Cike da takewa irin ta jaruman sojoji ya yi ɗan guntun murmushi kafin ya ce, kafin ka harbe ni ina son faɗa maka wata magana. Ya ci gaba da cewa, Alhaji Sa'ad, ko da ka kashe ni ba shi za ya hana asirinka tonuwa ba, komai daren daɗewa, domin komai nisan jifa fa ƙasa zai sauko, sannan komai daɗewar dare fa gari zai waye. Na gode Allah da zan rataya a wuyanka ranar alƙiyama inda babu wani mai iko a kan komai, babu mai mulki banda Ubangijin talikai. A lokacin za ka fahimci abin da nake faɗa maka. Iyalina da kuke ƙoƙarin yin garkuwa da su bayan kun kashe ni, to ku sani da cewar Allah da ya halicce su ya fi ku sanin yadda zai yi da su. Sannan insha Allahu ba zai ba ku damar cutar da su ba. A ƙarshe ina mai maka fatan shiriya tun kafin labarinka ya zama shuɗaɗɗe. Sosai Alhaji Sa'ad ya ji shigar maganar Janaral Ashemi tamkar shigar bullet a jikin ɗan adam. Wani guntun murmushi ya yi daga bisani kafin ya ce, idan na harbe ka ai na yi maka kisan mutunci ma. Ashemi, dole in gana maka azabar da za ka gwammace mutuwarka ma a kan rayuwarka. Kana ganin tamkar waɗannan takardun nan ba za su zo hannuna ba ko? Ko da ba su zo ta hannunka ba, za su zo ta hannun 'yarka Fatima. Sannan na yi maka alƙawarin ganin bayanka daga kai har iyalinka. Murmushi mai sauti Janaral Ashemi ya yi sannan ya ce, ban zaci har yanzu zuciyarka akwai rangwame ba, domin da ni ne kai da tuni na aiwatar da abin da nake iƙirarin zan yi tuntuni. Murmushi Alhaji Sa'ad ya yi sannan ya tafa hannun shi yaransa ne guda biyu suka shigo masu ƙirar Samudawa. Ba tare da ya kuma cewa komai ba suka soma lallasa Janaral Ashemi. Fita Malik ya dawo da wata screwdriver a hannu. Yana murmushi yayin da sauran suka tsagaita da dukan da suke mishi wanda ya sanya shi sauya kamanni. Biyu daga cikin samarin ne suka gwale bakin Janaral tamkar za su yaga shi, yayin da Malik ya yi nasarar cizge haƙora guda biyu a lokaci guda. Faɗin irin azabar da Janaral ya ji a lokacin ba mai fasaltuwa ba ce. A daidai lokacin Sa'ad ya yi ma Malik umarni a kan ya kira Fatima. A lokacin suna tare da Ahmad, ta gama shaida masa duk wani abu da ta sani a game da lamarin tare da damƙa masa waɗannan takardun kamar yadda ya buƙata. Jin kira ya shigo wayarta ne ya sanya gabanta ya faɗi. Kallon Ahmad ta sannan ta ce, ya Ahmad, ina da tabbacin Malik ne ke kira na. Saurin ɗaga wayar Ahmad ya yana mai saka wayar a spika. Cike da isa Alhaji Sa'ad ya kuma umartar Malik akan ya kuma cizge haƙoran Janaral. Ba su kai ga magana ba suka ji wani irin ihu sakamakon haƙorin Malik ya cire. Yana da connection da ƙwaƙwalwar Janaral. Sosai hankalin T ya yi matuƙar tashi. Alhaji Sa'ad na murmushi yake faɗin, Malik, me kake jira? Ku cire masa yatsun hannu gaba ɗaya. Jin furucin Alhaji Sa'ad ya sanya T fashewa da wani irin gigitaccen kuka wanda fasalta shi ko kamanta shi ma ɓata lokaci ne.
Sosai Alhaji Sa'ad ya ji daɗin yadda Fatima ke jin ana ma ubanta irin azaba haka. Kukan da take ya tabbatar masa da za ta ba da takardun cikin ruwan sanyi ko don azabar da ake gana wa mahaifinta. Hannu ya ɗaga alamar su dakata kafin ya yi wani ƙaramin murmushi mai sauti sannan ya ce, "Janaral, ka shirya ba da waɗannan takardun ne?" Cikin wani irin yanayi Janaral Ashemi yake girgiza kai a sanye ya ce, "Ba zan taɓa baka ba Sa'ad, ko da za ka ɗaye fata ta ce ina raye." Kasa ƙarasa maganar ya yi sakamakon wani azababben ciwo da haƙoransa ke masa. Ga wani masifaffen ciwon kai da ya ji yana nasarar sauke mai kai, yayin da zazzaɓi ke barazanar kwantar da shi. "Wato Janaral, taurin kanka na burge ni," cewar Alhaji Sa'ad yana mai yin wani guntun murmushi, kafin daga bisani ya kuma faɗin, "Malik, cire masa yatsun ƙafa." Wata irin gigitacciyar ƙara Fatima ta saki tana faɗin, "No, don Allah," tare da fashewa da wani irin mahaukacin kuka cike da izza Alhaji Sa'ad ke faɗin, "Don haka ki kawo waɗannan takardun." Girgiza kai ta shiga yi tamkar tana gaban shi kafin ta ce, "Zan kawo, amma sai kun daina azabtar da Abba." Wata irin wawuyar dariya ce ta subuce masa, sannan ya ce, "Wannan zaɓin ki ne, Malik zai faɗa miki inda za ki bayar." Cikin raunanniyar murya ne tana sarƙewa ta ce, "To shi kenan, amma don Allah ku daina azabtar da shi, sannan yaya za sannan za ku sako shi ɗin?" "Da kin kawo waɗannan takardun da shaidun nan, za mu sako shi." Bai ƙara cewa komai ba ya kashe wayar yayin da ya dakatar da sauran yaransa yana mai faɗin, "Ku ci gaba da yi masa azaba, idan ya suma a zuba mishi ruwa ya farfaɗo, ku ci gaba da haka har mutuwar shi."